أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتسب لشكر أفضاله، والصلاة والسلام على من مدد عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها، المبعوث بالآيات الباهرة والحجج، المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وصحابه الذين شادوا الدين وشرفه وكرمه. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman fada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah, a wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi, wadda ta yi daidai da 5 ga watan Rajab, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1446, domin ci gaba da karatun littafin Fiqhul Muyassar. In ba ku manta ba, har yanzu muna cikin Kitabu Tahara. Za mu shiga babun rabi'u fi siwaki. Mala ya ce babe na huɗu da zai yi magana akan asawaki. Kenan asawaki yana da wani matsayi a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce wa sunnanil fidira wa fihi iddatu masail, da sunnoni da addinin Musulunci ya zo da su, wa fihi iddatu masail, a cikin wannan babe akwai mas'aloli masu yawa. Kenan malam yana son ya nuna ma babe na huɗu a cikin wannan littafi zai yi magana ne akan asawaki da sunnoni na fidira waɗanda Allah ya halicci ɗan adam akan su. Wa fihi iddatu masail, akwai mas'aloli masu yawa, kamar ka ce akwai mas'aloli adida. Malam ce asiwaku, kalma asiwak huwa isti'malu udin aw nahwihi fil asnan. Wato abin da ake nuhi da asiwaku huwa isti'malu udin, shine amfani da icce, amfani da icce, aw nahwihi, ko makamancin icce, abin da yake makamancin icce, fil asnani, ayi amfani da shi ga haƙura, awul lissa, ko ga dasashi, li izalati ma yu'allaqu bihima min al ada'ima war rawa'ih, don a gudda abin da yake ga haƙura ko ga dasashi na abinci ko wani wari, wani abu da yake fita ga dasashin mutum ko ga baki ne na wari ko wani kuhan abinci, sai a yi amfani da icce ko makamanci ne. Me yasa mala ya ce icce ko makamanci ne? Duk wani abu da ake iya sawa a yi amfani wanda zai iya irin aikin da icce ka yi, za a yi amfani da shi, kamar brush, kamar wani abu wanda dai yana makamancin wannan. Mala ce mas'alatul ula, mas'ala ta farko, hukumuhu, hukuncin asawaki. To kaga wannan yana nuna ma kenan idan ka yi da nufi na addini, lokacin da ka ɗauki brush ka sa makilin, za ka yi da nuhi na raya sunnar Annabi, ba dole sai icce ba. Kamar yadda in ka shinhiɗa darduma za ka iya yin sallah, ba dole sai ka ɗauko buzu ba, ba dole sai ka yi ga turɗa ba. Kuna fahimta? Ma'ana abin da ake so dai, innamal a'malu binniyat, ya zama ayyuka suna tabbatuwa ne da niyoyinsu. Kayi niyya ne, ba wai kawai kai makilin ɗinka baka shawa ba, za ka yi amfani da brush ɗin don mi? Saboda umarnin da manzon Allah ya game da ayi asawaki. Haka in icce kasa, wannan fa ni'ima. In ma ba a samu icce ba, kai yi amfani da hannu, shi ma fa ni'ima. Sai dai amfani da hannun, bambancin na sunna da wanda ba na sunna ba. Na sunna za ka yi amfani ne da hannu in lokacin arwalla na, to kafin ka fara arwallar sai ka yi amfani da hannu da nuhin cewa za ka yi asawaki, sai ka goga, ka goga, ka goga gwargwadon abin da ya sawwaka. Amma kana cikin arwalla ka fara, ka yi nisa, ka kai ga kurkurar baki, kuma ka koma dodala hannunka cikin baki, wannan bai cikin asawaki. Kuna fahimta? Malam yake cewa mas'alatul ula fi hukumu, wato mas'alatul ula hukumuhu, mas'ala ta farko, hukuncin asawaki. Asiwaku masnunun fi jami'il awqat. Asawaki, in kana son ka san matsayi ne, abu ne da an ka sunnanta ga kowane lokaci, ba wai a ce ana yi wani lokaci wani lokaci ba a yi ba. Fi jami'il awqat, ga dukkanin lokuta, hatta sa'im, har mai azumi, mai azumi ma yana da dama na shi asawaki. Sai mala ya ce law tasawwaka fi hali siyamihi, wato har mai azumi da zai yi asawaki lokacin da yake ɗauke da azumi, fala ba'asa bi zalika, babu laihi ga wannan. Me yasa malam ya kawo wannan? Kakkai tsammani in kana azumi kayi asawaki da wani abu. Mu ɗauki misali, kana azumi sai ka ga wani icce kakkaro. Ku ɗauki misali iccen dalbejiya, iccen dogon yaro, kowa ya san yana da ɗaci. Shin kana azumi zaka iya amfani da iccen dogon yaro kai asawaki ko ba za ka iya ba? Za ka iya. Zaka ce to ai yana da ɗanɗano, ruwa ma ai suna da ɗanɗano. Kuna fahimta? Ya kamata ku sani ba abin da yake kare azumi sai ci ko sha ko.
Ko jima'i da gangan, ci ko sha ko jima'i da gangan. In wani ya ce hadda kaza, sai a ce yanzu da awata kai, kawo dalili. Kuna fahimta? Me yasa an ka ce da gangan? Saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya bayyana cewa man akala wa huwa man nasiya wa huwa sa'imun fa akala aw shariba fa innama falyatimma sawmahu fa innama adamahu Allah wa saqahu. Duk wanda ya mance ya ci abinci ko ya sha abin sha, manzo Allah ya ce ya cika azumi ne. Missa fa innama adamahu Allah wa saqahu, Allah ya ciyar da shi ya shayar da shi. Kenan inda kana azumi da safe, sai misali ka waye gari da azumin nafila, kuna fahimta? Duk da ba haka ba da misali da na nafila don zai kawo iskali. A cikin Ramadana, 2 ga Ramadana ko 3 ga Ramadana, sahiya ta waye kawai ka ɗauki ruwa, ka yi ti, ka yi komi, ka sha da madara da komi. Bayan ka kare sai ka ce subhanallah, yau fa 2 ga Ramadana, ka cika cikin ka dam. To shikenan, manzo Allah ya ce ka iyar da azuminka, Allah ne ya ciyar da kai ya shayar da kai. Kaga in wani ya ce to mu mazhaban mu, ka san bai san komi cikin addini, mazhaban kumi ana maganar manzo Allah, kana maganar mazhaban ku. Allah ya ciyar da kai ya shayar da kai, nassin hadisi daga bakin manzo Allah. In ma kan ramka kashi Allah zai baka. Saboda su waɗanda sun kai ijtihadin sun ka ce za ka ramka, ijtihadi na sun kai sun yi kure, suna da lada guda, amma ba abin su akan kuskure. Ta yaya za ka samu hadisi daga manzon Allah sannan ka ce a ai su ma ana kenan? Yanzu annabawan biyu na kenan an ka aiko, akwai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai na mazhabarka. Ya kamata ku sani cewa in manzon Allah ya faɗi magana shi kenan. Don haka mala yake cewa watun daidai na kana awwalan nahari aw akhirahu, ko harkun yini ko ƙarshen yini, ba a cewa an ƙayyade yin asawakin da lokaci kaza. Don haka mutum zai iya yi da sahi, zai iya yi da marece, ko da yana ɗauke da azumi. Li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam raggaba fihi targiban mutlaqan, saboda manzon Allah ya kwadaitar ga yin asawaki targiban mutlaqan, wato kwadaitarwa ta sake, annabi bai yi kaidi ba. Annabi ya yi idlaqi na kwadaitarwa game da asawaki, wato ya saki maganar ne sake, bata da wani kaidi. Walam yuqayyiduhu bi waqtin duna akhar, annabi bai kayyade yin asawaki da wani lokaci banda wani lokaci ba, ma'ana annabi bai sa kaidi ba. Haisu qala, kamar ka ce to muna son mu san inda annabi ya yi idlaqin maganar asawaki bai yi kaidi ba da wani lokaci banda wani lokaci. Mala ya ce haisu ƙala, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-siwaku madaharatul lil fammi mardatul lirabbi, asawaki wato tsarkakewa ne ga baki, sannan kuma yana gadar da yarda Ubangiji. Kaga na farko ka samu tsaftan bakinka, sannan kuma ka samu yarda Ubangiji. Don mi? Saboda ka ɗabbaka umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma daga cikin ababen da za ka yi amfani da su in kana son ka ga ababen mamaki, ka yi amfani da zuma, ka yi asawaki. Misali, ka tashi ka yi brush da zuma, ka sha mamaki. Tana magunguna da dama, hatta irin karni na baki da sauransu, in ka gane yi da zuma baka bari. Don haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya inganta, ya ce asawaki wato tsarkakewa ne ga baki, ma'ana bakinka zai samu tsafta kuma zai gadan ma da yardar Ubangiji. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya sake faɗa a wani hadisi, yace laula an ashukka ala ummati, ba don ka in tsananta ga al'ummata ba, la amartuhum bisiwaki inda kulli wudu, inda kulli salatin. Wato laula an ashukka ala ummati, ba don ka in tsananta ma ita wannan al'umma tawa ba, la amartuhum bisiwaki, da na umarce su da asawaki inda kulli salatin, gun ko wace sallah. Duk sadda za a sallah mutum ya jawo asawaki yayi ya ci gaba da sallah te. Abinda ya hana manzon Allah shi umurni na wajabci shine ka a wajabta wa mutane. Don in manzon Allah ya yi umurnin an ka wajabta wa mutane, to durar da baka yi ba kuma ka saba ma Allah. To jin tsoron wannan yasa manzon Allah bai yi umurni na cewa kowace sallah za ka yi sai ka yi asawaki ba. Ashe kun ga ana nuna ma wato ta'akidi da manzon Allah ya game da lizimtar mi, game da lizimtar asawaki. Kun san in ba ku manta ba, hatta ƙarshen rayuwar manzon Allah, inda za a tambaye ka menene abu na ƙarshe da annabi ya mutu akai ne, shine mi? Aswak. Kun san abin da ya faru, Abdurrahman, kuna fahimta, a lokacin dan uwan Aisha, kuna fahimta, ya shiga wurin wa? Ya shiga wurin Aisha. Aisha ta aji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta jingina ta, tace mata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina haqinati wa zaqinati. Ta rungumi manzon Allah yana cikin yanayi na ɗaukar rayuwa. Shine take cewa ɗan uwanta Abdullahi da ya shigo, ya shigo yana riƙe da asawaki. Fa abdahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya tsura ma wannan asawakin idanu. Da ta gano shi yake so, ta amso, ta juya shi, ta gyara, ta ba manzon Allah. Annabi yana sa asawakin, rayuwa ta aje. Don ku gano cewa kuma ku diba irin yadda ƙaunar da manzon Allah ka nuna ma Aisha, yana cikin magagin mutuwa, ta ga ya tsura ma abu idanu, ta fahimci kamar yana son asawaki, ta amsa, ba ta bashi inda ɗan uwanta ya tauna ba, ta juya gehe ta tattauna.
Wai katta bashi ya ki amsa, duk da cikin wannan sai ya nuna mata ƙauna, ya amshi abin da ta bashi. Kuna fahimta? To kun ga wannan yana nuna mami, yana nuna ma lokacin da an kai ma hikima gida, ko da hikimar ba ta yi ma ba, don Allah kakka gwale matarka. Ka dawo ta ɗauki tuwahinka, ta wanke, ta goge, ta yi komi, ta aje, ka ɗauko ka ce wacce ba a yi stati, ya an kai baki stati ba? Ka san dai iyakar dai walakanci kenan. To bai kamata ba, abin da an kai ma gwargwado ka yi hankuri, saboda ba a kawo ta don ta yi ma wanki ba. Kuna fahimta? To ke ko kakki ji an ce ba a kawo ki don ki wanki ba, ki ce ba ki sake yi. Kuna fahimta? Wato akwai abin da kyautatawa ne, akwai abin da kyautatawa ne. Duk wanda ya karanci, ya fahimci yadda maqasidu shari'a, wato akwai abin da ba dole ba ne, akwai abin da ba mi ba, ba dole ba ne, kyautatawa ce. Kana da mata guda biyu, guda tana yi ma wanki, tana yi ma guga, tana kula da 'ya'yanka, tana komi, guda kuma ta ce ba wanki an ka kawo ni ba. Don haka ko ƴar singilatun ka haka sun ta, kuma gaskiya na ba wanki an haka kawo ta ba, in ta wanke ma tuwahi ba ta saba ma Allah ba, don ba shi an haka kawo ta ba. To amma ya kamata ku sani cewa mi ya halatta kuma ka sema guda mota, baka sema guda ba, baka saba ma Allah, baka saba ma manzon Allah ba. Ba to ba. Wato ku kula, haƙƙi da an ka wajabta ga namiji na adalci tsakanin iyali ne, to yana tabbatuwa ne ga abin da suke wajibai, duk abin da an wajibi, amma banda tahsinat, kyautatawa, abubuwa na kyautatawa, al-ihsan, banda shi. Amma duk abin da an wajibi, ba ta abinci wajibi na, irin abincin da kabba wannan shi zaka ba wannan, irin wanda kabba wannan shi zaka ba wannan. Amma ya halatta ka biya ma wata hajji, ka ki biya ma wata, baka saba ma Allah, baka saba ma manzon Allah ba. Kuna fahimta? Saboda mi? Saboda wannan abin ita gare ta yake wajibi in ta samu, amma kai yanzu kyautata. To yanzu ku ɗauki misali, kana da mata guda uku, sai guda ta rasu, tabbar ƴaƴa guda uku, sai guda ta ɗauki ƴaƴa biyu, an ka ce guda ta ɗauki guda, ta ce wallahi ban riƙa ɗan kowa. Sai waccan ta ce a gamo mata duk guda uku, ta riƙe su, ta ba su tarbiyya, ta yi musu wanka, ta kai su makaranta, ta yi komi. Suna nan sun ka fara tasawa, sun fara hadda Alƙur'ani. Sai ka ce ai tunda Allah ya ce a yi adalci tsakanin mata, haka duk abin da an kawa wannan shi za a wannan. Sai a ce wallahi baka fahimci abin da ake nufi da adalcin shari'a musulunci ba. Kuna fahimta? Mu ci gaba da karatunmu, ba wannan babi muke ba. Mi a gaba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laula an ashukka ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salatin. Ba don ka in tsananta ma al'umma ta ba, da na umurce su da yin asawaki gun kowace sallah. Sai mala ya ce mas'alatu saniya mata ya ta'akkad. Yanzu dai ka fahimci cewa ni asawaki sunna ce daga cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To mas'ala ta biyu, mata ya ta'akkad, loshina wani lokaci na asawaki yake ƙarfafa, sunna ce take ƙara ƙarfi. Mala ce wa ya ta'akkadu inda alwudu, yana karfafuwa lokacin arwalla, lokacin da ka zo zaka yi arwalla, to ana son ka yi asawaki wannan lokaci. Wa inda al-intibahi minan nawm, da lokacin da ka holka daga bacci, ka tashi daga bacci. Ku diba yadda addinin musulunci yake kula da mi, yake kula da tsafta. Wa inda taghayyur ra'ihatil fammi wa inda qira'atil qur'an, da kuma lokacin da yanayin warin bakin mutum ya canza. Kaga ba a son hatta mutane da suke kusa gare ka su ɗora jin wani ƙarni daga bakinka, shari'ar musulunci ba ta son wannan. Haka lokacin da za ka yi karatun Alkur'ani, ana son in za ka yi karatun Alkur'ani ka zama kana da siffa kammalalla, kana cikin tsarki. In akwai dama ka sa turare, don yanzu ganawa ne za ka yi da Ubangiji, ya kamata ya zama kana cikin siffa mai kyawu. Wa inda salati, da lokacin sallah. Wa kaza inda duhulil masjid, haka lokacin shiga masallaci ya kamata ka ɗanyi asawaki, saboda zaka zauna kusa ga wani, bayan zaka zauna kusa ga wani zaka shiga sahu, bayan zaka shiga sahu mala'iku suna tarayya da kai, su ko mala'iku duk abin da adda wani wari ba sa so, duk inda kuma sun kaji wannan za su ƙara ba. Ashe mi wannan yana nuna ma addinin musulunci addini ne na tsafta. Kuna fahimta? Addini ne na mi? Addini ne na tsafta. Ba ana nuhin annazafatu min al-iman, wannan ba maganar manzon Allah ta ba, amma dai shi manzon Allah aikace, manzon Allah ya nuna mi a ɗabi'ance, manzon Allah ya ɗabi'antu da tsafta, musamman ma cikin abubuwan da manzon Allah ke so akwai turare. Ashe kaga dole na ka yi ƙoƙarin mi koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine mala ya ce wa inda dukhulil masjid, Da lokacin shiga masallaci, wal manzil, da kuma shiga gida. Lokacin da zaka shiga gidanka ana son ka tsaya ka tsaftace, ka tsaftace. In ma ka shiga ɗin, kana shiga kafin ka yi komi ka fara ɗaukar asawaki ka tsaftace bakinka, sannan ka gudanar da abubuwan da zaka gudanar. Li hadisi Miqdam bin Shuraih an abihi qala, don hadisin Miqdam bin Shuraih daga babansa, qala, ya ce sa'altu Aisha, na tambayi Aisha. Mi ka tambaye ta? Qultu bi ayyi shay'in kana yabda'u an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Yace ma Aisha, bi ayyi shay'in, da wani irin abuna, kana yabda'u an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana farawa, idza dakhala baitahu, in ya shiga gida ne. Aisha, ba ni labari, ke a yar gaban goshin manzon Allah, da mi manzon Allah ka farawa in ya shiga gida ne? Qala, sai ta ce biswaki, yana farawa da asawaki. Annabi yana farawa da asawaki. Mala ya ci gaba da cewa ya ta'akkadu kazalika inda dulis sukut, kuma yana karfafuwa lokacin da waton yin shiru yayi tsawo, ka dan daɗe baka yi magana ba, to yana da kyau ka ɗau asawaki ka goga. Wasufratul asnan, da lokacin da haƙuranka sun kai waton kamar jajaja, as-sufra. Kuna fahimta? Kusan annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana tuhahi mu'asfar. Kuna fahimta? Daga as-sufra ne. Eh, wace kala za mu ce? Ba ja ba kuma ba yalo ba, ja mai kama da yalo, ja mai kama da yalo. Yadda zaka gano wannan shine ka kalli rana lokacin da ta gangara faɗuwa, ta gangara faɗuwa, ga kundunta can, wannan kalar da ake gani wani kala ne? Wani ya ce miyan goro. Miyan goro ba jajaye na ba. Shine wani abibi yake cewa mana albaqa'u tadallu shamsi min Abin da ya hana wanzuwa wato hudowar rana ta inda ba nan ta kwaɗe ba, wa dulu'uha min haisu la tumsi wa dulu'uha hamra'un safiya, daga mu'asfar kenan, faɗa wata hamra'un safiya, wato jaja mai warai, ba miyan goro ba. Miyan goro ai an san kalar su. Yanzu dai abinda za ku lura da shi, ka kalli haƙuran duk wanda adda abin nan na haƙura ne, to wannan abin shine ake cewa lokacin da an ka samu wannan yanayin na haƙura sun canza, sun yi jaja mai kama da yalo. Kuna fahimta? Lil ahadisi sabiqa, saboda hadisan da sun ka gabata. Waɗanne hadisai? Hadisan baya. Ma'ana dai kenan manzon Allah yana nuna ma cewa ana son komi ka tsaftace gwargwadon abin da ya sawwaka gare ka. To kuma kakka zo ka ba da haƙuran kaka ce a heƙe masu. Kuna fahimta? Kun san akwai masu wannan, ko mutum ya zo ya ba da haƙura ne a karkare mai. Mun gama ka da karkara haƙura, wanda Allah ya halicce ka, ka tsaya haka nan, ka yi abin da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar ma. In baka yi haka ba kuma sai ka zo alkiyama Allah ya kai ka wuta. Don Allah, duk abin da ka waye gari da shi duniya, ranar alkiyama ka shiga wuta, an samu matsala ko ba a samu ba? Allah ka tsare mu da shiga wuta. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza qama min al-layl, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya tashi da daddare, annabi in ya falka da daddare, ya shusu fahu bisiwaki, annabi yana goge baki ne da asawaki. Ku diba fa, manzo Allah in ya falka da daddare, yana falkawa sai ya ɗauki asawaki, ya goga nan, ya goga nan, ya goga nan, ya goga nan. Ana ashe ana son ko kwantawa za kai kana da mi, kana da asawakinka ga hannu. Da kun ga yau kasuwar masu asawaki za ta tashi. Kuna in dai ahlus sunna wal jama'a kake, to bai kamata ya zan baka da asawaki cikin aljihunka ba. Kuma in so a samu ka yi ƙoƙari ka ɗan sai guda 5 ko 10 ka sa aljihu, in ka isa inda mutane ka rarraba musu. Saboda ka'ida ta duk wanda ya dalili zuwa ga wani aiki mai kyau yana da lada aikin nan da lada duk wanda ya aikata. Yanzu duk waɗanga ruwan hadisai da manzon Allah kai, duk wanda ka ba asawaki, yana yin asawakin, lada irin wanda an ka bashi za a baka ko mutum na. Don Allah, nawa asawaki yake? To kun ga ga yan hanyoyi nan da zaka yi ma kanka dashe wanda zaka ga riba ce ranar alkiyama. Allah ya sa mu gane. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana goge baki ne da asawaki lokacin da ya falka daga bacci a cikin dare. Wal muslimu ma'murun indal ibada, musulmi kuma wato an umurce shi a wurin ibada, wa taqarrubi ila Allah, da kuma kusanta wurin Allah. Mi an ka umurce shi? An yakuna ala ahsani hal, ya kasance cikin kyaukyawan hali, cikin mafi kyawun hali dan adam, minan nazafa wa tsahara, ya zama yana da tsafta kuma yana da tsarki. Waɗannan siffofin, yana da tsafta kuma yana da tsarki. Ko kana da tsarki, in baka da tsafta, har yanzu dai an haɗi. Abinda ake so ka zama cikin waɗannan siffofin guda biyu. Mala ce mas'alatu salisa, mas'ala ta uku, bima yakun, da mi ake yin asawaki? Kenan shi ma asawakin da mi za a yi shi? Mala ce yusannu an yakuna tasawwuku bi'udin radabin, an sunnanta asawaki, yin asawaki ya zama wato bi'udin, Da icce raɗabin ya zama ɗanye, kakka samu sandararren icce busasshe ka yi ta kakarawa da shi ya jima. Kuna fahimta? La ya tafattat, wanda baya murmura, ma'ana ba yana murmurewa ba. Wala yajrahul fam, kuma baya jima baki, kakkasa iccen da zai lalata ma baki. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yastaku bi'udi arakin. Me dalili? Mala ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yastaku bi'udi arakin, Annabi yana yin asawaki watun da icce na farar kaya. Kun ga icce ne wanda yake mai taushi, wanda kuma ba sandararre ba. Walahu an ya shine an ya tasawwaka biyadihi al-yumna, ko mutun ya samu an ya tasawwaka shi asawaki biyadihi al-yumna aw al-yusra, yayi asawaki da hannu ne na dama ko hannu ne na hagu. Ma'ana yanzu asawaki ana son a sani, ya kamata dama mu san, dama mun karanta hadisi, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Aisha in ba ku mance ba, tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu at-tayammunu fi tanqulihi wa tarajjulihi wa fi sha'anihi kullihi. Farawa da dama yana burge manzon Allah, hatta sata kalmar manzon Allah, hatta kum gyara gashin manzon Allah, haka mafi yawan ayyukan manzon Allah yana farawa da dama. To nan malam ya ce walahu an yatasawwaka biyadihi al-yumna aw al-yusra. Kuna fahimta? Wato ya samu dama yayi asawaki da hannun dama ko da hannun hagu. Kenan yanzu mutum, malam yana cewa mutum na iya riƙa asawaki ne da hannun dama shi kuma shi na iya rikawa da hannun hagu yayi. Me yasa malam yayi wannan ne? Saboda ya gwada ma wani saɓani da malamai suke yi. Shin shi asawaki me matsayin shi? Kuna fahimta? Idan gudda kazamta ne, da mi Annabi yake gudda kazamta? Da hannun hagu. Kuna fahimta? Idan kuma kwalliya ne, da mi Annabi yake farawa? Da dama. To rashin bambance wane ne a ciki? Kuna fahimta? In kwalliya ne, ma'ana ƙawata ne kake, ba ƙazamta ba ce, ka ɗauka cewa wannan abin ƙara kwalliya ne, da dama a daidai ka yi. Idan ka ɗauka ƙazamta ce za ka kusar, da hagu za ka yi. To shi malam yana cewa tun da babu wani nassi sarihi sahihi min sunnati Rasulillah da ta nuna ga hannun da manzon Allah kai, to a bashi alal idlaq, kana iya yi da dama, kana iya yi da hagu. Sai ranar da mun ka samu sahabin da ya ce da dama Annabi ka asawaki, to sai mu ɗauka da dama. To amma wasu malamai sun ka ce.